الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Bani Kumasi da ke na cikin jihar Katsina a garin Katsina. A wannan safiya ta Laraba, yau muna 20 ga watan Jumadal Ula, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1444, wanda kuma ya zo daidai da 14 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tawdih wal Bayan li Shajaratil Iman na Al-Shaykh Al-Allama Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 11 a cikin wannan littafi. Malam yana mana magana akan imani da taƙawa, cewa imani kalma ce da ta ƙunshi dukkan wasu ayyukan da suke cikin na zuciya da kuma na gaɓoɓi. Ba da gaskiya da samuwar Allah da ɗayantakarsa da sifofinsa da sunayensa da ayyukansa, sannan kuma ya ƙunshi ayyuka da muke yi da gaɓoɓinmu. Saboda haka imani ba zai zama ya cika ba sai idan bawa ya zo da ayyukan da ake buƙatarsa da su, musamman ayyukan da aka wajabta masa, ya aikata wajibi ya kuma guji abubuwan da aka hana shi. To shine a nan mala yake cewa fa zakara al-iman ash-shamil lima fi al-qulub min al-aqaid wal iradat at-tayyibati, inda Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ce tabbas lalle waliyan Allah babu wato la khawfun alaihim, babu tsoro tare da su, ba a ji musu tsoron komai, wala hum yahzanuna, kuma za su yi bakin ciki ba. Sai ya ce allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, kuma suka kasance suna taƙawa, suna kiyaye dokar Allah. To sai Allah subhanahu wataala a cikin wannan ayar da yake bayanin su wane ne waliyansa, sai ya ambaci al-iman ash-shamila lima fil qulub min al-aqaidi wal iradat at-tayyiba. Ya ambaci imanin da ya ƙunshi abubuwan da suke cikin zuciya na daga aƙidu da kuma kyawawan manufofi, kyakkyawan niyya. Wannan wani abu ne da ya ta'allaka da zuciya. Sannan wal a'malis salihah, da ayyuka na ƙwarai. Wala yatimmu lil mu'mini zalika hatta yattaqiya ma yuskhitu Allah. To mutum ba zai samu imani cikakke a zuciyarsa ba sai ya guji abin da zai fusata Allah. Min al-kufri wal fusuqi wal isyan, ya guji kafirci da fasikanci da kangara, wato taurarewa dokar Allah. Al-fusuq fasikanci, wato aikata abin da Allah subhanahu wataala ya hana. Al-isyan shine taurin kai wajen kin yin abin da Allah ya umarni a yi. To sai mutum ya guji waɗannan sannan zai samu cikakken imani a zuciya. Shi yasa wali hadha haqqaqa zalika biqawlihi wa kanu yattaqun. Saboda haka ne Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar da haka da faɗarsa cewa wa kanu yattaquna, suka kasance suna taƙawa. Domin taƙawa ɗin shine aikata abin da Allah ya wajabta wa mutum ya aikata da barin abin da Allah ya hana shi aikatawa. Ita ake cewa taƙawa. To sai mutum ya yi wannan ne sannan kuma zanto mai cikakken imani a zuciya. Ba furici ba ne na baka kaɗai, a'a sai mutum kuma ya aikata sannan imaninsa yake tabbata. To shi ne ce kama wasafa Allahu bidhalika khiyara khalqihi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya sifanta zababbun halittarsa da haka. Suwaye zababbun halittar Allah?
Yana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Bayan annabawa da manzanni, babu waɗanda kuma suke da falala a wurin Allah kamar sahabbai. Domin su Allah subhanahu wataala ya zaɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam su zama sahabbansa, su zama aminansa, su zamanto abokan shawararsa, su zanto masu taimaka masa, su zamanto sojojinsa wajen yaƙi, su zamanto ‘yan aikensa masu karɓar saƙonsa su kai inda duk ya aika su, sannan su zamo magadansa bayansa. Babu wanda suka samu wannan falala kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda Allah ya zaɓa wa kowane annabi waɗanda za su zauna tare da shi su taimaka masa, to haka nan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa zaɓi, kuma mu mun yadda cewa Allah ba zai yi wa manzansa wato zaɓin tumin dare ba, ba zai zaɓa masa bara gurbi ba. To shi yasa a malaman ahlus sunna suke sifanta sahabbai da cewa zaɓaɓɓu ne, zaɓaɓɓun Allah ne. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya sifanta su. Haka Allah Abdullahi dan Mas'ud ya sifanta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce Allah ya duba zukatan halittu gaba ɗaya, ya ga cewa babu zuciyar da ta kai ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tsarki, sai ya zaɓe shi ya zama manzansa, cikamakin annabawansa. Sannan ya duba zukatan halittu gaba ɗaya, ga babu kuma zukatan da suka kai na sahabbai, sai ya zaɓa masa su su zama sahabbansa. Saboda haka su zaɓaɓɓun Allah ne. To cikin Alƙur'ani, ko in ce Alƙur'ani cike yake da bayanin sifofinsu. Duk inda ka je a Alƙur'ani ana kwarzanta muminai, to su ne farkon waɗanda suka cancanci wannan yabo da wannan jinjinar, domin su ne farkon muminai. To ba zai yiwu a ce na ƙarshe ya shiga ba, na farko kuma a cire shi. A ce wani mumini a yau ya shiga ƙarƙashin yabon da Allah ya wa muminai, amma sahabban Annabi su sun fita ba su. Wannan tunani da hankali ba zai karɓi wannan ba. To shi yasa ya ce Allah ya sifanta zaɓaɓɓun halittarsa, su ne sahabbai, da ya ce walakin Allah habbaba ilaikumul imana, sai dai Allah ya sa muku san imani, wa zayyanahu fi qulubikum, ya kuma ƙawata shi a cikin zukatanku. Allah ya sa muku san imani a cikin zukatanku, ya kuma ƙawata muku shi. Wa karraha ilaykumul kufra, ya kuma sa muku ƙin kafirci, ya sa muku ƙin kafirci ma'ana shi ma a zukatanku. Wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa, da fasikanci, wal isyan, da kangarewa. Allah ya sa muku wato ƙin waɗannan abubuwa a zukatanku. Za mu ga siyaƙin ayar, yadda Allah ya koro zancen a cikin ayar, dole ka yadda sahabbai ake nufi, su ne farko. Don cewa yi wa'alamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. Kaga Ubangiji yana magana ne da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suratul Hujurat daga farkonta Allah yana ba wa sahabbai tarbiya ta zamantakewa da manzo sallallahu alaihi wasallam tun daga farkonta. To sai Ubangiji ya ce wa'lamu anna fikum rasulullah, ku sani a cikin ku akwai manzon Allah. Su wane ne waɗanda ya kamata a fara yadda cewa su ake nufi da haka? Sahabbai. Annabi yana cikin ku. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri, da zai muku biyayya a cikin al'amura da dama, abubuwa da kuke bujuro da su, da zai yarda a haka, la'anittum, da kun wahala. Saboda abubuwa da dama sai su zo su nemi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam su masu tambaya akai. To da a ce Allah zai ansa yadda, wato zai ansa musu yadda suke tambayar, to da sun shiga wahala. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Duk abin da zai wahalar da ku ko al'ummarsa yana da girma a gurinsa, yana masa wato girma a zuciya, yana muku kwaɗayin duk wani alkhairi da ya kamata ku samu.
Sannan mai tausayi ne da jin kai ga mu'minai. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kaucewa abubuwan da ya san idan ya daka ta sahabbansa to za a iya farlanta su, za a iya wajabta su, sannan kuma daga baya za a zo a ta shan wahala wajen aikata su. To kaga Allah yana bawa sahabbai tarbiya ne, la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum, in tasalu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum. Ana ce kada ku riƙa tambayoyi akan abubuwa, in suka bayyana gare ku za su munana muku, za su wato sa ku cikin damuwa. In kuma kuna tambayar lokacin da Alƙur'ani yake sauka, za su bayyana ɗin, kuma suka bayyana ba za ku so haka ba. Kamar lokacin da Annabi ya ce Allah ya farlanta muku hajji, ku yi hajji. Al-Aqra ibn Habis ya tashi ya ce ya Rasulullah, a fi kulli ami, a duk shekara mu je hajji ne, wajibi ne mu je hajji? Annabi ya shiru. Ya sake tambayarsa, Annabi ya shiru. A ta uku ya ce law qultu na'am la wajabat wa la mastata'tum. Da na ce eh, to da hajjin ta wajaba akan duk wani mai hali, duk shekara sai ya je hajji dole, kuma da ba za ku iya ba. To wannan shine in tubda lakum tasu'ukum. To shine ma'anar wa'lamu anna fikum rasulullah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Kaga kamar sallar tarawihi, sallar dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana yin sallar dare, sahabbai suka fito suka bi shi. Ya dawo kashe gari suka ƙaru fiye da jiya, ya sake dawowa suka ƙaru. A karo na uku sai ya ƙi fitowa saboda an zo an cika masallaci. Suka yi ta isharori da 'yan alamomi haka don ya ji cewa sun taru fa, fito a yi musu sallar tarawihi, sai bai fito ba. Sai kashe gari yake cewa duk motsin ku na ji a jiya da daddare, to amma ina jin tsoron a farlanta muku sallar dare, domin in aka ci gaba da yi a haka aya na iya sauka a ce to sallar dare ma ta zama farilla kamar isha'i. To kaga da an shiga takuruwa, an je an sha wahala, an yi kujuba kujuba, an dawo gida an mimmiƙe, an fara bacci, sai ka ji kawai ladan ya ce a fito sallar dare. To kaga tun kana fitowa da murmushi za ka fara ɓata fuska. Eh, sannan kuma ita rigima da liman, a ce kaga limamin nan ba tausayi, ya zo ya ja mana wata doguwar sallah. In shi baya da aikin yi a zaune yake a gida, mu baya ga wahalar da muke ci a sha. To wannan shine law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. To kaga sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne farkon waɗanda ake ba mu wannan tarbiyyar. Yasa ya ce Allah ya sifanta zababbun halittarsa. Yace walakin Allah habbaba ilaykum al-imana, sai dai Allah ya sa muku san imani a cikin zuciya. Allah ya sa musu san imani, wato dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya saukar na Alƙur'ani za su karɓe shi hannu biyu kuma su yi ta farin ciki da wannan. Su yi ta farin ciki da wai za ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma allazina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Idan muka saukar da sura, inji Allah, ce muka saukar da sura, sai ka ga daga cikin sahabbai suna cewa ayyukum zadatu hadhihi imana, wane ne daga cikin ku wannan sura ta ƙara masa imani? Saboda su abin da suka ɗauka Alƙur'ani umarni ne da hani. Duk sanda umarni ya sauka to za su yi ƙoƙarin aikata shi, duk sanda hani ya sauka za su yi ƙoƙarin kauce masa. To wane ne wannan surar ta ƙara masa imani, ya yi aiki da abin da yake cikinta, ya bar abin da yake cikinta na hani? Allah ce fa ammal ladina fi qulub fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Amma waɗanda suka yi imani su ne sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama, fazadatuhum imanan, sai ta ƙara musu imani, wa hum yastabshiruna, sai gansu suna farin ciki. Wannan shine san imanin da Allah ya sa musu a zuciya. Duk abin da zai zo Alƙur'ani na umarni da hali farin ciki yake sa su, ba damuwa ba, ba sa jin takuruwa, ba sa jin an matsa musu, za su farin ciki ne da wannan. Shine habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum, ya sanya shi abin ado a cikin zukatanku. Babu abin da suke alfahari da shi irin imaninsu, shine suke ganin sama da komai. Za su iya haƙuri su rasa komai Idan imaninsu zai tsira, za su iya kowace irin gwagwarmaya don su kuɓutar da imaninsu. Saboda haka imanin shi yafi komai kyau da ƙawa a cikin zuciyarsu, da shi suke ado, da shi suke kwalliya, ba da ƙyale-ƙyalen duniya ba. Ƙyale-ƙyalen duniya baya gabansu. Abin da Allah yake so da manzansa shine a gabansu, shine kwalliyarsu, shine adansu, shine wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Sannan ya sa muku kin kafirci da fasikanci da kangara, taurarewa umarnin Allah da manzansa. Allah ya sa muku kin waɗannan abubuwa. Saboda ka ɗayansu zaka je yana cewa abu yana saka, yana zuwa masa na saban Allah a zuciyarsa, da ya furta shi gara ya suntumo daga ƙasa ya faɗo ya mutu. Gara a ce ya suntumo daga ƙololuwar dutse ya faɗo ya rugurguje ya kakkare ya mutu, ya fi masa sauƙi akan abin da yake ji na saɓan Allah a zuciyar shi ya furta shi da baka. Kaga wanda bai furta abin ba da baka, ta yaya zai aikata shi? Furcinsa ma ba zai iya faɗa ba, ballantana kuma ya gabata wajen aikata shi. Haka Allah ya sa musu wannan. Allah ya ƙara tabbatar da yabansa gare su, ya ce ula'ika humur rashidun, waɗannan su ne shiryayyu, waɗannan su ne shiryayyu. Aka yi amfani da ula'ika, ismul ishara ne lil ba'id. In kana son ka nuna na nesa sai ka ce ula'ika, waɗancan. Duk da cewa ga su gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ake magana da su, amma ka ce ula'ika don a nuna girman darajarsu da nisan matsayinsu. Saboda haka kafin ka cin musu aiki ne ba ƙarami ba. Wannan shi kansa kalmar ula'ika yabo ne, yabo ne. Qur'ani yakan yi amfani da wannan da ya nuna girman darajar abu, kamar ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. Allah yana yaban Alqur'ani ce zalikal kitabu, wancan littafin. Da gashi a hannun mu'minai suna karatunsa kullum, ba ka ce zalika dan a nuna girman matsayinsa. Kuma a ƙarshen ayoyin aka ce ula'ika humul muflihuna, ula'ika waɗancan, ana nufin su waɗanda suka sifantu da sifofin muminai. Sannan Allah ce fadlan min Allah wa ni'ma, wannan falala ce daga Allah. Wato ba wani abu suka yi na cancanta da suka fi kowa ba sannan Allah ya musu, a falalarsa ce, haka yi ga dama ya zaɓe su. Saboda haka in ka ce za ka yi musu hassada ko za ka yi baƙin cikin wannan daraja da suke da ita, to ka sani daga Allah kake yi. Domin ita falala Ubangiji ne ya ga dama, ya ga dama ya ce ya zaɓe ka ya baka abu kaza, ta shine ake ce falala. Wato ba wani abu kai ta yi ba, kai ta yi ba har aka ce to a yi ma wani sakamako da kaza saboda an ga yana kaza yana kaza. A'a, shi ya ga dama haka kawai, falalarsa ce. Wannan shine ma'anar falala, abinda aikin ka ba zai kai ka ga wannan matsayi ba, sai Allah subhanahu wataala ya yi maka shi. To wanda zai riƙa bakin ciki da wannan, to abinda yake yi sunan shi hassada. Wanda zai riƙa bakin ciki ya aka yi sayyidina Abubakar ya zama da matsayin da yake da shi a gurin Annabi, har ya zama cikin sahabbai maza ba wanda Annabi yake so irinsa. Ko ya ji damuwa an sifanta Sayyidina Umar da sifofi kaza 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 kaza, ko Sayyidina Usman ko Sayyidina Ali da sauran al'asharatul mubashsharuna bil janna da Annabi ya tayi musu bushara da aljanna a jumlace da ɗaiɗaikunsu. Wani ya riƙa damuwa cewa ya za a yi a ce su kaza kaza, to kaga wani hasada yake musu, saboda falala ce daga Allah. Haka Allah ya so ya fifita su. Am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadlihi, ko suna yi wa mutane hassada ne akan abin da Allah ya ba su na falalarsa. To Allah yake cewa wannan matsayi da ya ba su na sa musu son imani a zuciyarsu da ƙin kafirci da abin da ya dangance shi, to falala ce daga Allah, shi ya ga dama ya musu. Wa ni'ima, kuma ni'ima ce, don babu abin da ya kai ka samu karɓuwa a wurin Allah zama ni'ima. Ni'imar ƙoli shine ka riƙe addinin Allah ka samu karɓuwa a wurin Allah. Duk wata ni'ima a bayan wannan take. Allah ya ni'imta ka da ni'imar imani, to ya gama maka gatan da babu kamar sa. Shi yasa da Allah subhanahu wataala ya bayanin ciki addininsa, ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Wa atmamtu alaykum ni'mati. Na ce na cika muku addininku kuma na cika muku ni'imata. Abinda ake nufi da ni'ima shine dokokin da addini ya zo da su. Na yi kaza, bar kaza, in ka yi kaza ga sakamako, in ka bar kaza ga sakamako, in ka aikata kaza kuma Allah ya hana ga sakamako. To riƙe wannan dokar da riƙe wannan koyarwar ni'ima ce. Haka babu abin da bawa zai samu na ni'ima kamar imani da Allah. In zai rasa komai, Allah ya bar masa imaninsa a cikin zuciyarsa, to wannan bai rasa komai ba. In zai rasa komai da ya mallaka a rayuwarsa, amma Allah ya bar masa imaninsa a zuciyarsa, bai taɓu ba, bai girgiza ba, to wannan bai rasa komai ba. Amma in ya samu komai ya rasa imani, to wannan shi ya asara, wannan shi ya rasa komai. To shi yasa Allah ce fadlan min Allah wa ni'ma. Sannan sai Allah ce wallahu alimun hakimun. Wallahu alimun, Allah mai cikakken ilimi ne, mai cikakken sani ne. Saboda haka duk abin da yake yi yana yin shi ne da ilimi. Yana wato ya san su wane ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya san dalilin da yasa ya yi su a haka. Haka shi yana da ilimi, ya san kuma duk abin da yake cikin zukatansu, ba abin da yake ɓuya gare shi. Haka yana yin abinsa ne da ilimi, da cikakken ilimi. Sannan hakimu mai hikima ne, komai nashi yana yi cikin hikima, babu abin da yake ajiyewa ba mahallinsa ba. Komai ka gani Allah ya yi, to ka yadda akwai hikimar da ta sa yi, ko ka fahimce ta ko baka fahimce ta ba. Kakka ce shi sharaɗi ka fahimci hikimar sannan ka yadda da hikima. Don haka yana daga cikin aƙidar ahlus sunna cewa Allah baya yin abin da babu hikima a ciki. Duk wani abu da kaga Allah ya ajiye shi, komin yadda yake baka haushi kai, to kasancewa shi dai Allah ya yi shi ne saboda wata hikima. Ko sauran da yake cizon ka, ka yadda akwai hikima da sa yake cizon ka. Domin kai a gurin ka dai saurin nan bai da wani amfani, wanda takura ka da malaria, rashin kwanci, ba abin da yake yi. Amma kuma shi Allah ya san me yasa ya sauran, kuma me yasa ya haɗa ka da shi yake cizon ka. Me yasa mu nan Afirka muka fi kowa sauro? Turawa duk zaɓen su da Allah ba ka je ƙasar su ba sauro, amma mu muna da sauro gashi nan baya baya ko ina. To shi Allah ya san me yasa ya haɗa mu da sauro, ya kare waɗancan daga sauro, ya sani. Haka komai na Allah akwai hikima. Saboda haka wannan zaɓi da ya yi ya kuma ba wa sahabbai irin wannan daraja, to ka sallama, kakka ja da Allah a kansu, ka a same ka cikin waɗanda suke komawa gefe suna tsintar sahabbai suna zazzagin su, su zagi Abubakar, su zagi Umar, su zagi Usman, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza. Kakka kuskura a same ka a cikin wannan, domin a nan kamar kana ja ne da wani aiki na Ubangiji da wata hikimarsa, kana ganin ba haka ya dace ba. To shine malam ya ce fa hadhihi akbarul minani, wannan ita ce mafi girman wato kyauta da Ubangiji zai yi wa bawansa. Waɗannan abubuwan da Allah ya zana a cikin ayan nan ya ce yayi wa sahabbai, ita ce kyauta mafi girma. Habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Wannan ita ce mafi girman ni'ima, kyautar da Allah subhanahu wataala an yuhabbiba al-iman lil abdi, Allah ya sanya wa bawa san imani a zuciyarsa, wa yuzayyinahu fi qalbihi, ya ƙawata masa shi a zuciyarsa. Sannan wa yuziqahu halawatahu, ya ɗanɗana masa zaƙin imanin a bakinsa, a zuciyarsa. Kamar yadda gangar jiki take jin zaƙin abinci mai daɗi in ta ci. Idan mutum ya ci abinci mai zaƙi mai daɗi ko ya sha abu mai daɗi, to gangar jikinsa tana jin wannan daɗin. To haka nan ita ma zuciya, gidha'uha, gidha'ul qulub shine al-iman. Abin da ke ciyar da zukata shine imani. Yadda ka san abinci shi yake ciyar da gangar jiki, yake ginuwa.
To haka shi kuma imani abincinsa shine, wato zuciya abincinta shine imani, da shi take ginuwa. To jiki, kamar yadda ka sani, jiki idan ya zanto ya kamu da rashin lafiya, to mizaji ɗinsa, system ɗin yana samun matsala. Sai a bashi abu mai daɗi sai ya ji ba daɗi. Duk daɗin abu mutane na ci na farin ciki, shi sai kaga an bashi ya furza. Wataƙila ma ya ce a kawo masa wani abu mara daɗi, shi kuma a lokacin shi yake so. To mizaj ɗin nashi, system ɗin ya canza, ya rikici. To haka nan zuciya ita ma in ta canza ta lalace, sai kaga abu mai daɗi ba ta ɗaukan shi da daɗi, abu mara daɗi kuma shi take so. To ni'ima Ubangiji ya bar system ɗin zuciyarka yana tafiya daidai kamar yanayin jikinka, kasancewa in jikinka yana tafiya abu mai daɗi kana jin daɗinsa, abu mara daɗi kana jin ba shi da daɗi. Kaga babu ni'imar da zaka ji ta jiki irin wannan, tashi lafiya, komai na system ɗin jikinka yana aiki. To haka nan zuciya ita ma ya kamata ka yi ƙoƙarin ta zama system ɗinta yana tafiya daidai, kada ta juye zama da abu mara kyau shi take gani mai kyau, abu mai kyau kuma tana ganin shi mara kyau, to abu ya lalace. Wa tanqada jawarihuhu lil amali bi shara'i al-islam. Babu ni'imar da ta kai gaɓoɓin bawa su wato sallama, su jayu ga aiki da shari'o'in musulunci. Wa yubghidu ilayhi asnaf al-muharramat, ya sa masa kin dangogin haram, duk wani abu haram ya ji baya son sa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ya zo cikin hadisin Anas yana cewa inna Allaha qasama bainakum arzaq akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum. Allah ya raba muku halayya, ɗabi'u, ya raba tsakaninku kamar yadda ya raba muku arzikinku. Kamar yadda kaga arziki wannan na wannan ya fi na wannan, sai wannan, sai wannan, wani ma ya zama to ba shi da komai, wani banda kayan jikinsa da suka suturci al'aurarsa ba shi da komai. To yadda Allah ya rarraba arziki ya ba kowa yadda ya ga dama, yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, ya waɗaɗa ma wani, wani kuma ya ƙuntata masa. To haka Allah ya raba ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u a tsakanin wani, ya bashi kyawawan halaye, ya bashi kyawawan halaye iya makura kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la ala khuluqin azim. Wani kuma ka gan shi a lalace. To yadda Allah ya wannan kasan na arziki, haka ya wannan kasan na ɗabi'u. Sai Annabi ya ce wa inna Allah yu'ti al-iman wa inna Allah yu'ti ad-dunya liman ahabba wa liman la yuhib. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda ba baya so. Allah yana ba da duniyarsa, ma'ana arziki, yana ba da shi ga kowa da kowa, sai ya ba wani wanda ba a gurinsa ba, a masoyinsa ba ne, amma sai ya ba shi duniyar. Sai gan shi ya fi kowa wadata da arziki na duniya. Wani kuma yana son shi, shi ma ya bashi. Saboda haka ita dukiya ko arzikin duniya ba ma'auni ba ce ta sanin Allah ya fi son wani ko ba ya son wani. Dan kaga wani ya fi kowa kuɗi, ba ma'anarsa ba Allah ya fi son shi ba. Yana ba da duniya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, liman yuhibbu wa liman la yuhib, ga wanda yake so da ma wanda baya so. Cikin annabawa Allah ya ba mu wasu, ya ba mu wasu abin duniya, wasu ma ya sa su suka mallaki duniyar duka. Annabi Sulaiman, Annabi Dawud, sama Annabi Sulaiman. Haka nan wasu kuma ga su nan ba san su yake ba, amma ya ba su mulki, ya ba su iko, ya ba su komai, irin su Fir'auna, irin su Qarun. Haka nan cikin sahabbai wasu talakawa daga cikin sahabbai, wasu kuma masu wadata, masu arziki, su Sayyidina Uthman da sauransu. Saboda haka kaga ita duniya kowa Allah yakan iya bashi, ya bashi Saboda cikin bayinsa ne da yake so ya ba wannan kuma da baya san shi. Ya ce wa innahu la yu'ti al-imana illa liman ahabba. Amma baya ba da imani sai ga wanda yake so. Shi imani, tsoron Allah, tsayawa kan dokar Allah, bin umarnin Allah, gujewa haninsa, wannan ba kowa yake samun shi ba sai wanda Allah yake so, sai masoya Allah. Saboda haka a nan ita ce wannan babban mafi girman baiwa da Allah zai wa bawa. Shine ce wallahu alimun biman yastahiqqu an yatafaddala alaihi bi hadha al-fadl. Allah shi yafi sanin waye cancanta ya bashi wannan fallar. Kai ba kai ne zaka ce wane ya kamata ya zama kaza ba, kada ya zama kaza. Allah shi yake ga dama. Tun daga mafi ƙololiyar falala da zai wa bawa shine manzanci da annabci, har zuwa mafi ƙanƙantar falala shine ya bashi wani abu na imani ko ya yake da zai tsira da shi daga wutar, daga dawwama daga wutar jahannama. Wannan duk daga Allah ne. Shi ya san wa zai ba mu wannan, wa zai ba mu wannan. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Shi ya san ina ya kamata ya sanya manzancinsa. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Shine yake zaɓo manzanni daga cikin mala'iku, shi yake zaɓo manzanni daga cikin mutane. Saboda haka shine zaɓi. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi ke halittar abin da ya ga dama kuma ya zaɓi wanda ya ga dama. Saboda haka shi ya fi sanin ina zai aje imaninsa, suwa zai bawa da yawa, suwa zai bawa kaɗan, shi ya sani. Hakimun fi wad'ihi fi mahallihi la'iq bihi, kuma mai hikima ne wajen ya ajiye wannan abu a gurin da ya dace da shi. Haka duk inda kaga Allah ya ajiye abu to nan ya dace da abun. Saboda haka babu itiradi. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Wallahu yahkumu, Allah shi yake hukunci. La mu'aqqiba li hukmihi, babu mai cin gyaran hukuncin Allah. Duk wanda zai dubi wani abu da Allah ya yi ya ce ba haka ya dace ba, to gyaran hukuncin Allah zai ce, Allah kuma ba mai cin gyaran hukuncinsa. Ce kama thabata fi sahihi, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, min hadisi Anas, daga hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, shi ba aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abubuwa uku duk wanda suka kasance tare da shi to ya samu ɗanɗanon ko zaƙin imani. Wato waɗannan abubuwa guda uku sakamako ne na imanin da yake cikin zuciyarsa, natija ce, samara ce. Yadda ka san itaciya in ka dasa ta, yayin da ta girma ta isa ta yi ‘ya'ya, za ta fidda furanni sannan kuma ta fara ‘ya'ya. To haka shi ma imani in ya dasu a zuciya zai yi ta haɓaka, ya yi ta haɓaka har ya kai ya fitar da waɗannan ‘ya'yan nasa masu zaƙi, masu daɗi. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zanto Allah da manzansa su ya fi so sama da abin da ba su ba. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya zamanto ba wato yana son mutum ba don wani abu sai don Allah. Wa an yakraha an yarji'a an dinihi kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Sannan ya kyamaci komawa, wato barin addininsa, kamar yadda yake kin a jefa shi a cikin wuta. Wannan hadisi yana nuna maka mutumin da imaninsa yakan kama, to zai haifar masa da wannan a zuciya. Shi yasa a farkon hadisi aka ce salafin abu uku, man kunna fihi, wanda duk suka samu a tare da shi. Kana a nan tamma ce, ay man wujida fihi, abubuwa duk wanda aka samu waɗannan abubuwa tare da shi, wajada bihinna halawatal iman. Kaga akwai imani, akwai halawarsa. An gane? Ba wai su ne imanin ba, Amma imanin da yake cikin zuciya in ya nuna, to zai fitar da waɗannan ‘'ya'yan marmarin masu daɗi. An fahimta? Ba wai su ne imanin ba, a ce in baka da su baka da imani. A'a, su imani ne in ya nuna ya cika, to sai ga da ka san itaciya in ka dasa ta, to kaga sai ta zama ta cika ta kai matsayin fitar da ‘'ya'ya, sannan za ta fara ‘'ya'ya. To shi ma imani in ya cika a zuciya yakan kama, to waɗannan ‘'ya'yan masu daɗi za a ga yana fitarwa. In ka ga mutum waɗannan abubuwa ya rasa su, to imanin nashi akwai har yanzu yana buƙatar ban ruwa, yana buƙatar a gyara shi, a sa masa duk taki ne, a yi waye, a yi waye, har ya samu ya fara fitar da wannan ‘ya'ya masu daɗi. To sannan in waɗannan ‘ya'ya suka fita, shi mumini daɗinsa zai ji, daɗin rayuwarsa zai ji, zai kamar yadda ka san za ka ɗanɗani zuma ka ji zaƙinta, to haka zai ji dukkan wani abu na abin da Allah yake so da manzansa, haka yake masa daɗi, ba wani abu da yake jin takurwa. Shi ne ya faɗi an yakuna abubuwan nan guda uku su ne ya faɗi. Na farko, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zanto Allah da manzansa su ya fi so fiye da wanda ba su ba. Ya zamanto Allah da manzansa su ya fi so sama da wanda ba su ba. San Allah shine tushen san manzan Allah. Ba zai yiwu san ka da Allah ya samu ba sai ka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da aka haɗa su a guri guda ya zama abu ɗaya. Kaga ba a ce na farko ya so Allah sama da kowa ba, na biyu ya so manzan Allah sama da kowa. In ga kula an gwama su sun zama abu guda ɗaya saboda ba sa rabuwa. An gane? Ba za a raba san Allah da san manzan Allah ba. Tun ya ce yana san Allah amma ba ya san manzan Allah. In kana san Allah to sai ka bi manzan Allah, sannan san Allah zai samu. Shi yasa ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Da soyayyar ku da soyayyar da Allah zai muku a tsakaninsu san manzan Allah ne, bin manzan Allah ne a tsakiya. Shi yake ɗaura tsakanin wannan soyayyar taku da ta Allah. An fahimci yadda Allah ayar take. In kuntum tuhibbuna Allah, kaga mahabbatullahi a farko, fattabi'uni a tsakiya, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku. Faja'ala ittiba'a annabi sallallahu alaihi wasallama bayna al-mahabbatayn. San annabi yana tsakiya, bin annabi yana tsakiya. Shi yake kulla tsakanin wannan soyayyar da wannan soyayyar. In babu wannan to sun datse, sun katse. An fahimci wannan? Saboda haka gaba ɗaya ce. Shi yasa anan aka haɗa su an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Idan ana tuna wanda ya zo huɗu ba gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya a cikin buɗe huɗubarsa yake cewa man yuti illaha wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sihima faqad ghawa. Annabi ya ce bi'sa khatibul qaumi anta. Wani ya tashi zai huɗu ba gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wanda duk ya bi Allah da manzansa, man yuti illaha wa rasulahu faqad rashad, hakika ya shirya. Sai ce wa man ya'sihima, wanda ya saba musu, sai ya hada Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah a cikin lamiri guda ɗaya, wanda ya saba musu faqad gawa, hakika ya halaka. Sai Annabi ce tir da wannan mai huɗu ba. Ma'ana ya kwama Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah a cikin lamiri ɗaya, ya ce wanda ya saba musu. Can ya raba, ya ce wanda ya bi Allah da manzansa, nan kuma sai ce wanda ya saba musu. Za ga Alqur'ani wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yardawhu, ba a ce yardawhu ma, sai aka ɗayanta zamirin. Shi zan kuma sai ya haɗa su biyu sai ya ce musu huma, da bai ce bi'sal khatibul qaumi anta. Amma anan kuma sai gashi Annabi da kansa ya ce mimma siwahuma. Idan kaga ka sai ka ci to can ya hana wancan, nan kuma ya yayi da kansa. To malamai suke ta tattaunawa, to ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, kowa yana faɗar yadda za a fita. To wani malami sai ya ce in ka kula a can saɓan Allah da na manzansa kowane ɗaya in ka yi ka ɓata.
In ka saba wa Allah ka ɓata, in ka saba wa manzon Allah ka ɓata. An gane? In aya ka saba wa ka ɓata, in hadisi ka saba wa ka ɓata. Ba sai ka haɗa da aya da hadisi su biyun sannan ka ɓata ba. An gane? Saboda haka me yasa zai haɗe su? Amma nan da soyayyar Allah da ta manzansa ɗaya suke. Ba zai yiwu ka so Allah kuma ka shirya ba ka so manzan Allah ba. Ba zai so ka so manzan Allah ba ka ce ba ka san Allah. To shi ma manzan Allah ba ya san ka. Ba wanda yake tutiya da shi sai Allah. Annabi yana da wani abu yake tutiyar shi ba Allah ba. To ka ce kai shi kake so amma ka san Allah da yake tutiya da shi. Sai ba zai so ka. Da ce kana so na amma baka san Allah. Ta yaya zan so ka? To bare ko manzan Allah. To saboda haka sai a nan sai aka ce abu gaba ɗaya ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ma dan kakka zaci cewa kowanne cin gashin kansa kawai yake, a'a gaba ɗaya ce. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ya so Allah da manzansa sama da komai. Abinda ake nufi ya zama san Allah da manzansa su ne ƙololuwa. Su ne ƙololuwa a cikin mahabba. Duk abin da kake so to ya zama ƙasa da san manzan Allah da ƙasar san Allah da manzansa yake. Ko menene kake so, da zarar aka ce kana son abu kaza, ka ce kana son abu kaza, aka ce da shi wannan abun annabi baya son shi, to ka ji baka son shi. Amma in ka shiga wani tawili, to ai shi manzon Allah, kaga shi ai manzon Allah kaza kaza kaza, kana neman dai ka kauce kai, to kaga wannan akwai alamar tambaya akan soyayya da kake wa Allah da manzansa. Ya zama na san da kake yi wa Allah da manzansa sama yake da komai. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun taraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah ya faɗa abubuwa takwas wanda su ne tushen duk wani abu da mutum yake so a rayuwarsa. Aba'ukum wa abna'ukum, iyayenku da suka haife ku, da ‘ya'yanku da kuka haifa, da ‘yan uwanku da alaƙar jini ta haɗa ku, yayyanku, ƙannanku, wa azwajukum, da matanku da kuke aure, ko kuma ta mazajenku da kuke aure, wa ashiratukum, da danginku waɗanda kuke rayuwa a tsakiyarsu, kuke ganin su za su ba ku kariya daga dukkan wani abu da zai yi muku barazana. Sannan sai kuma abubuwan da kuke tara na duniya, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyar da kuka nema da gumin goshinku kuka tara, wa tijaratun takshawna kasadaha, da kasuwancin ku, hada-hadar kasuwancin ku wanda kuke jin tsoron a samu tasgaro a ciki, ba za ku so ta tawaya ba, kasuwancin da ba za ku so ya yi ƙasa ba, sai dai ku so ya haɓaka. Wa masakinu tardawnaha, da gidajen da kuka gina na alfarma kuke ciki kuna jin daɗi. Waɗannan su ne abubuwan da ɗan adam yake so ya ga sun kewaye shi, ya ga ga iyayensa, ga ‘ya'yansa, ga ‘yan uwansa, ga matansa, ga danginsa, ga dukiyarsa, ga kasuwancinsa, komai lafiya. Akwai abin da ya fi wannan jin? Duk wani abu da zaka so shi sai dan yana hidimta ma waɗannan abubuwa. To Allah ce in ya zanto waɗannan abubuwa ahabba ilaikum, kun fi son su, kun fi son su sama da Allah da manzansa. Allah ce fatarabbasu, to ku jira ku gani. Wannan ba ƙaramar barazana ce da ku jira. Ko mutum ne kuke rigima da shi ya juya baya ce jira ni, to ka san ba alheri ba, zuwa zai ɗauko kuɗi bai ce gashi, ko ya kawo maka abinci ya ce gashi ka ci, ce ni kake gaya haka, to jira jira ina zuwa. To ka san barazana ce ba ƙarama ba. Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri, lokacin da al'amarin Allah zai zo. To kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala bai kore kaso waɗannan abubuwa ba.
Allah bai ce kakka so iyayenka ba, Allah bai ce kakka so matanka ba, ka so ƴaƴanka, kakka so dukiyarka ko gidanka ko abin hawanka, Allah bai ce kakka so shi ba. Cewa ya kakka fifita sansa akan san Allah da manzansa. Ka so shi, amma in abin nan ya ci karo da san Allah da manzansa, ka watsar da shi. Yasa wani daga cikin magabata ce, me ka fi so? Me ka fi so? Sai ya ce ahabbu ilaihi ahabbu ilayya. An ji ansar ko? Ahabbu ilaihi ahabbu ilayya, ko kuma ahabbu ilayya ahabbu ilaihi. Abinda na fi so abinda ya fi so shine Allah, abinda na fi so shine abinda ya fi so. Kaga ansa takaitacciya, ba zan so fiye da abin da yake so ba. Duk abin da ya fi so shi ma ni ma shi na fi so. Saboda haka anan Allah subhanahu wataala ya yi amfani da af'alut tafdil, ahabba, kuka fi so. Saboda me? Saboda ba za ka iya kore wa ɗan adam son waɗannan abubuwa. Ba zai yiwu a ce ga ɗan adam baya son iyayensa ko baya son abin nan, wannan na abin nan intikas ne fil fitra. Fitrarsa, halittarsa mai kyau ce ta samu matsala, ta samu tangarɗa. Ce baya son iyayensa, to akwai matsala. Ko baya son ƴaƴansa, akwai matsala. Ba lafiya lafiya ba. Ko baya son matarsa, akwai matsala, ba lafiya lafiya ba. In lafiya lafiya zai so su. To abinda ake ki a nan shine su sama su ne a sama, soyayya su ita ce a sama, shi yasa aka ce ahabba, ya fi so. A nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai amfani da kalmar ahabba. Don haka ba matsala ba ce ka so dukiyarka, ka so ‘ya'yanka, ka so kasuwancinka, duk ba matsala. Wannan ɗabi'a ce ta fiɗira ce, kuma wata falala ce ta Ubangiji gare ka, ya hore maka waɗannan abubuwa. Wani yana nema bai samu ba. To amma a hirɗinka ka fifita son wani abu daga cikin waɗannan akan san Allah da manzansa. Da zanto mahabbullahi wa rasulihi su ne sama, abinda Allah da manzansa suke so. To wannan ginshiƙin farko. Duk sauran ginshiƙan abubuwa biyu da za a ambata duk suna komawa ga wannan ne. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya so mutum ba dan komai sai dan Allah. Kaga wannan shi ma ya koma zuwa ga soyayyar Allah ne. Ya zanto alaƙarsa da wani alaƙa ce da ake duban Allah a cikinta. Kana son shi dan Allah ba dan wani abu na duniya ba. Baka zauna da shi ba saboda wani abu da zaka samu na duniya, wanda in ya rasa shi abin nan kai ma zaka rabu da shi. Kamar irin yadda alaƙar mutane da yawa yanzu ke kasancewa da junansu. Da yawa da juna abin da yake haɗa su da abin nan. A gan shi tare da wani a shiga a fita saboda wani ɗan mannuwar salwa da zai samu a gunsa. Ran da mutumin nan ya zama babu shi sai ka ga ya ɗaga masa hannu daga nesa, ba shi ba shi. Ba inda wanda ya fi bayyana cikin irin masu mulki, irin masu ‘yan siyasa. Yanzu da mutum ya samu mukami sai ga ƙofar gidansa cike, sai ga ‘yan kanzagi, ‘yan kore, ‘yan tsurku, duk su kewaye shi. Masu fushi da fushin wani. In kai magana suka ji wata kafin ya ce komai sun kai duka. To amma duk ranar da aka ce ya ci kuɗi an kore shi, aka same shi da laifi, gwamnati ta kore shi. To in ka da safe in ka bi ta ƙofar gidan ba za ka ga kowa ba. Saboda kai kanka ka da rai za ka kuma samu daga wajensa. Shi ma yana baka ne dan akwai inda yake karɓa. To yanzu shi ma ba zai baka ba. Kai ma kuma baka sa ran za ka samu abu su kenan ko raba gari, sai dai daga nesa, sai dai a riƙa tambayar labarinsa. Ya wane yanzu me yake ciki ne? Ko ya kamata. Yanzu yana nan ko ba da me yake yi ne? To kaga wannan ba soyayya ce ta dan Allah ba, soyayya ce ta duniya. Yanzu nan za ka ga ta lalace. To ka so mutum dan Allah. San mutum dan Allah akasinsa shine ka ƙi shi dan Allah. Kada ka ƙi shi dan wani abu daban ba Allah ba. Zanto In ma kana ƙin shi, to ka ƙi shi ne saboda wani abu da kake gani yana yi ba Allah da baya so. Allah yana fushi da abu, to kai ma kai fushi da wannan abu. Shi yasa mutum ɗaya akan iya samun shi ta ɓangarori guda biyu, ana son shi ta wani ɓangare, ana ƙin shi ta wani ɓangare. Ka samu ta abu kaza, abu kaza, abu kaza, mutum ne mai nagarta, mai biyar Allah, mai kaza kaza, amma abu kaza, abu kaza kuma yana da matsala. To sai ka so shi ta ɓangaren da yake mai kyau, sai ka ƙi shi kuma ta ɓangaren da yake mai kyau. Sau shi mumini yakan iya haɗa wannan. Shi mumini yakan iya zama ta wani ɓangare ka so shi saboda mumini ne ɗan uwanka, ta wani ɓangaren kuma ka ƙi shi saboda mai saɓon Allah ne. An gane? Mumini ba a ƙin shi gaba ɗaya, a ce gaba ɗaya ba a san shi, babu wannan. In yana da yin imani a tare da shi, to ka so shi don wannan imanin. Kuma in yana da wani abu na kiyaye dokar Allah ta wani ɓangare, ka so shi ta nan. Sannan ta ɓangaren kuma da yake baya da kyau, to ka ƙi shi ta nan ɓangaren. Man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Nabi ce wanda ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah, ya so dan Allah, ya ƙi dan Allah, ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah, to wannan ya cika imaninsa. Hadisi ne sai yana cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud. Saboda haka in kana son ka samu imani cikakke, to ya zanto kana da wannan. To wannan daga cikin halawatul iman. Sannan wa an yakraha an yarji'a an dinihi kama yakraha an yuqdhafa fi an-nar, kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Sannan yaji baya son ya bar addininsa kamar yadda ba zai so a jefa shi wuta ba. Kaga wannan shi ma yana da alaka da san Allah da manzansa, domin duk abin da ya kishiyanci san Allah da manzansa to ba zai so shi ba. Babu kuma mafi ƙololuwar abin da ya kishiyanci san Allah da manzansa shine kafirci. Kafirci shine mafi ƙololuwar abin da ya kishiyanci san Allah, ya kishiyanci san manzon Allah. To sai ka ƙi shi ƙi na ƙarshe, gara a jefa ka a wuta da ka faɗa cikin kafirci. Gara jefawa a wuta da ka faɗa cikin kafirci. Ka duba suratul Buruj, abin da take karantar da mu kenan. Waɗanda aka fitine su, aka kunna wuta ake tura su a ciki saboda imanin. Zo wanda ya zo ka yi imani, eh, sai ce to, wato tsalle ka faɗa da kanka. Aka yi musu. Wata mata ta zo da jaririnta, aka ce ta yi imani da Allah, ce to je ki faɗa ciki, sai ta ɗan yi tiris. Jaririn ya yi magana, ce umma ki faɗa. Ita tana duban jaririnta ne, ka san uwa tana iya ita ta haƙura ta halaka, amma jaririn take dubawa. Inda ita ta iya jefa kanta, amma kuma tana ga jariri tare da ita, ta jefa shi cikin wuta. Sai Allah ya masa firici, ya ce faɗa cikin wuta. Saboda haka zai zaɓi ya faɗa cikin wuta akan abin nan. Annabi Ibrahim haka aka yi masa. Abu Muslim al-Khawlani daga cikin manyan bayan Allah tabi'ai, shi ma haka akan ya yadda da annabcin al-Aswad al-Ansi, wani da ya yi da'awar annabta ta ƙarya, ya zaɓi a jefa shi wuta. Aka jefa shi kuma Allah ya tsare shi, ya fito kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salam ya fito. To shine ma'anar ya kyamaci komawa kafirci kamar da ba zai so a jefa shi a wuta ba. Ma'ana gara ma a jefa shi a wuta akan ya koma ga kafirci. Yana iya yin taqiyya da Allah ya ce ayi a nan, shine ya ɓoye imaninsa, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Tun yana iya yin wannan, amma wanda imaninsa ya kai to zai zaɓi ma ya faɗa wutan akan ya furta kafirci. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.